Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A membobin wannan ƙungiya ta mai albarka, wato ƙungiyar mu ta Pi Pro Arewa a mai taken Bahaushe ba wasa ba, barkanmu da wannan lokaci. Leaders, shugabanni kenan na wannan ƙungiya, tun daga kan ciyamomi har ya zuwa a sekatarori, barkanmu da dagewa, barkanmu da ƙoƙari. Gabaki ɗayan mu idan na haɗa mu, ine mana fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya dafa mana, ya shiga lamarinmu, ya jagorance mu. Allahumma amin. Haka za ine mana addu'ar Allah Subhanahu Ta'ala ya gurguso mana da dukkan wani alkhairi da ka iya bujirowa ta hanyar wannan dukiyoyi namu, ya tsare mana su, ya kuma kare mu da dukkan wani sharri da ka iya bujirowa ta hanyar su. Allahumma amin. A mai magana president na wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato ƙungiyar Pi Pro Arewa Association. Sannan yau da nake magana, ina magana 23 ga watan Oktoba na shekarar 2023. To, Allah ya dafa mana. Akwai wasu muhimman abubuwa guda huɗu da nake so mu yi magana a kai, wanda suke wajibai ne, gaskiya wajibai ne ga duk pioneer. So da aka kusan voice ɗin namu yau zuwa ga members ne, amma kuma masu sauƙin fahimtar Pi nake magana da su, domin abubuwan da zan faɗi gaskiya duk wanda ya ɗan ke da ido a harkar Pi ya san su. So da haka ba kai ya ma ɓata lokacinsa. To, wayannan abubuwan guda huɗu, kafin in faɗe su, yana da kyau in ƙare mana wani sharhi. Wato mutane da yawa sun ɗauka akwai wayanda za su iya aminta da su a situation ɗin da suke ciki, a halin da suke ciki. Za su ga ai wane, wani ma daga sauraron voice ɗinka kawai sai ya ce ai wane zan iya aminta da shi, zan iya yarda da shi da komi na rayuwata. Wani kuma hanyar aure ne ko dangantaka ta jini. A situation ɗin da ake ciki, ma'ana a halin da ake ciki, kuna cikin daɗi da mutum, sai ka ce to bari ka yadda da shi 100%, ka nuna masa komi naka. To wannan abun gaskiya kuskure ne, saboda halayyar mu ta ɗan adam, majority time muna, ba na ce muku babu ba, a akwai su, amma in ka je kai ka faɗa ma wanda ba irin shi na kirkin ba fa, kaga akwai matsala. Saboda haka kawai kai koyi komi da kanka. Kada ka yadda da mutum cewa wane mutumin kirki ne, ko kuma wane ba zai ci amana ta ba, ko wane ya fi ƙarfin wannan abu. A kakkai haka. Don haka ake sa ƙa'idoji da dokoki, kuma shi sa Musulunci ya yi umarni da rubuta duk wani abubuwa da suka shafi kuɗi. So da haka kakka yadda, domin shi Pi Network, ka sani, idan mutum ya yi niyya zai iya iban shi ta yadda ba za ka iya gane shi ne ya iba ba. To ko tun da ko haka ne, to kaga akwai matsala. Yau kuna daɗi da mutum, gobe za ku iya ɓata. Yau kuna ɓata da mutum, gobe za ku iya shirya. Wannan duk yana hannun Ubangiji. Su da haka kada a yi ta dragging da kai ana cewa kada ka yarda da wane, kada ka yarda da wane, kai kuma ka ringa tuna ai ba wane ba, kakka yarda da kowa a harkar kuɗi, kai kuma ka ringa ganin a ƙarya ne, ya kamata ka yarda da wane, ya kamata ka yarda da wane. Wannan kuskure ne. Tunda dai wannan abu an ce mutum ne zai ɓoye abinsa da kansa, ya zama yana da sirrin abinsa da kansa, to ka yi ƙoƙari ka iya. Su da haka wayannan abubuwan guda huɗu ya zama wajibi a matsayinka na pioneer ka iya su. Kuma a ƙarshen wannan voice insha Allah zan faɗi in ka riga ka shigar da kanka, ka nuna ma wani ɗaya daga cikinsu, ko kuma wani ya san wani abu naka, to ga dabarar da yake ya kamata a ce ka yi. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allahumma amin. Wato wannan abun ba wai rashin yadda ba ne ba, a'a. Na farko, kai kanka da baka yadda da wanan ba, ka yanta shi fa. Duk lokacin da wani abu ya faru ba za ka zarge shi ba. Yanzu ni kun ga Allah ya sani, kwata-kwata a zuciyata ko Pi ɗin matata misali, ita ce dai nake ganin Mafi kusanci da ni a yanzu halin da ake ciki, to ba ni da shawara ko ban da sha'awar in taɓa su ba da sanin ta ba. Ba ruwana, ba na haka, kuma ba wai dan ina da su a wadace ba ne ba, a'a, nature ta haka take. To amma in ka kuskura ka turo min passphrase ɗin kama ni, ka gama cutata a rayuwa. Don in na san ma shi za ka turo ni, ko ganin shi ma ba zan ba, ba zan ma buɗe saƙonka ba. Saboda me? Saboda a yanzu duk wanda yake da ɗabi'a ya tura ma kowa passphrase, possibly zai iya tura ma mutum ɗaya ko biyu. Ran da aka sutale shi kuma, duk wanda ya tura mawa ya shiga sahun zargi. So kun ga a nan wurin ba wai kai kanka ma ka yanta kanka ba, a'a, shi ma wanda ka sa ya san abun yana da kyau ka yanta shi, ka fitar da shi. Kaman kai ne mutum kawai sai ya zo ya baka buhun kuɗi ajiya, sai ya ce ma, "Wane, ga buhun kuɗi nan ka aje, ka aje mun." Ce, "To tsaya, zo mu ƙirga don a san." A ni ba yana ƙirga, ni ban san ma ko nawa bane, amma dai ka ajiye mun su. Kai da Allah kama dan samo buhu ka caccanza mun buhun, ka maida shi ko buhu biyu ko uku, sai kwana ya tafi. To dan Allah a nan ya cuce ka ko ya taimake ka? Kun ga wanda duk ya san me yake yi, ya cuce ka ne, saboda duk wata ƙofa da zai baka dama ka sata ya baka. To su kuma kuɗi ba a san irin haka da su, zuciya ba ta da ƙashi. Kana iya shiga wani situation wanda yake za ka iya ɗan zaƙula da sunan rance, daga nan shikenan an samu matsala. To shi yasa maganin kada a yi kada a soma, kakka an shi passphrase ɗin mutum ko wani sirri nashi sensitive na Pi, kai kuma kar ka ba wani. Abubuwan nan guda huɗu lallai ilalla kakka yadda a ce a harkar Pi an tafi open mainnet baka iya su keke da keke ba. Kafin mu je kansu, ka sani Pi Network blockchain kala biyu gare shi. Akwai test net wanda yake gwaji ne kawai ake yi a kansa, shi ba mainnet ba ne ba wannan wanda ake transaction din na real Pi. Wancan testnet ana yin gwaji ne kawai. So akwai kuma wannan real din mainnet wanda shi kuma real Pi ne a kansa. So dabarar da za ka yi, kowane ne zai koya maka, ku shiga testnet. An kuka shiga testnet, ku buɗe testnet. Da ka shiga wallet ɗin taka, ai akwai wurin za ga ana taɓowa can sama ya nuna testnet ko ya nuna mainnet. Testnet da red color, mainnet da green color. To idan kuka shiga nan, ku tafi a mainnet, a testnet, ko me ma dai za ku yi gwajin, ku yi shi akan mainnet, ai akan testnet, a koya maka ka iya. Za ka ƙirƙiri wallet, ka ƙirƙira, ka iya, ka yi komai, ka yi komai. Za ka gwada transaction, ka shiga testnet ka gwada, ya guiding ɗinka, kowane ne zai guiding ɗin nan naka, ya nuna ma ka iya. To in ka tashi, sai kuma ka buɗe taka wadda za ka yi amfani da ita, mainnet ɗin taka ta kanka, amma kai za ka buɗe baka kan ma ka miƙa masa waya ya nuna maka, ka buɗe, eh, haka yayi. Bayan ka iya fa, ka buɗe a gabansa ya ga e normal, ka ce ka ɓoyo passphrase ɗinka a inda kai kaɗai ka san inda take. So idan kuma ya kasance shi wannan bawan Allah da zai koya maka kayi kayi ka kasa, kada ka ce wai za ka damu sai kayi a rana guda. A gwargwadon shekarunka, gwargwadon saurin fahimtarka. Wani shekara 30 zuwa 40 normal zai fahimci abubuwa da ya haura haka zai riƙa yi mai wahalar fahimta. Kakka damu, ka ɗauki abin simple haka yake kawai, ka ɗauki ka bashi lokaci, ka je ka koya, ka je ka koya, babu damuwa. Maganin kada a yi kada a soma. Membobi na wannan ƙungiyar tamu mai albarka, wato ƙungiyar Pi Pro Arewa, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin buɗe ta. Saboda haka in ka ga kana sha'awar ka fahimci wannan abu, ka nemi ciyaman ɗinka mafi kusa da kai, ka tuntuɓe shi, ka je ka zauna da shi, ya baka appointment, ya nuna ma. In ko na official ne a kusa da kai, ya yi ma haka. Ma duk wannan sun maka nisa, ka nemi mutum wanda yake ya san Pi ɗin, ku je ya nuna maka ta hanyar testnet ɗin kamar yadda na ce.
Daga baya kai ka buɗe na mainnet ɗinka da kanka. Ƙila yana gani, amma ko wayarka kar ta je hannun shi, kuma kar ka tura passphrase ko ina. In kai wannan, za ka samu sauƙi insha Allahu, kuma gaba zai yi wahala a ce ka samu wata matsala. Amma kada ka mance, idan mutum ya ga dama, inda yana da passphrase ɗinka ko kuma yana da access da wayarka, zai iya shiga wallet ɗinka ya kuma nemo passphrase ɗinka, tunda ana ganin su a nan cikin wallet ɗin, da passphrase ɗin da shi wallet address ɗin, duk ana iya nemo su cikin wallet ɗin, inda wallet ɗinka na buɗe kan wayarka. Ba ka kaga zai iya shiga ya gano su ya kwafa ko wani abu. To duk inda za ka iya bari a yi haka, to ka san da sani za ku iya kashe kuɗinka tare da wanda ya haka. Komi zai iya faruwa. Da yawa akan yi sata da sunan rance kuma a samu matsala daga baya, a kasa maida, har asiri ya tonu, kuma duk a zo a ji kunya, abubuwa su jagwalgwale. To amma in ba a yi ba ma ba a fara ba. To shine wayannan abubuwa guda huɗu da nake faɗi. Na farko dai, ka iya ƙirƙirar wallet da kanka. Idan ka san baka iya ƙirƙirar wallet da kanka ba, in ka ƙirƙire ta, ka je ka ɓoyo passphrase ɗinka, wato makullin wannan wallet ɗin. Sannan kuma ko ka san inda za ka gano wallet address ɗin, wato hannun wallet ɗin, ko kuma tun a wajen ƙirƙirar ka kwafe shi, shi ma ka ɓoye shi, hannun wallet ɗinka wanda shi kake tura a zubo maka coins ya shigo wallet ɗinka, ko kuma makullin wallet ɗinka, wato passphrase ɗinka, ka adana shi. To in ka iya wayannan abubuwan, ɗaya kenan. Sai abu na biyu, ka tabbatar da cewa za ka iya shiga wallet ɗinka da kanka kuma ka tura ma wani Pi da kanka ba tare da ka je wurin wani ya je ya tura masa ba. Wannan abin in ka iya shi, ka tsira. In baka iya shi ba, ka tabbatar da cewa lalle kana ruwa. Haka za na ukun su, ka tabbatar da cewa duk ran da za ka canja wallet, za ka bincika ka tabbatar passphrase ɗinka na nan kafin ka canja waya ɗin. Sorry, za ka canja waya, za ka bincika ka tabbatar inda ka aje passphrase ɗinka tana nan. Eh, in tana nan fa ni'ima, kuma daidai take, eh, normal. Idan ba ta nan, kafin ka cire wallet ɗin a kan wayar, tsohuwar wayar kenan da za ka canza, ka tabbatar ka buɗe ciki, ka shiga, ka gano passphrase ɗinka, ka sake kwafa, ka sake adanawa, sannan ka rabu da wallet. To ka tabbatar ka iya maido da wallet ɗin bayan ka canza waya. Na biyu kenan. Na uku, ka tabbatar da cewa za ka iya gano inda passphrase ɗin da wallet address ɗin yake, ma'ana hannun wallet ɗinka da makullin wallet ɗinka. Ka tabbatar ka san inda suke a wallet ɗinka, za ka iya ganowa ba sai ka je wurin wani ba. In baka sani ba, to ka koya kafin ka buɗe wallet ɗinka. Sai na huɗu. Ok, ashe na cika su fa ko? Ina gani. Misali na ɗaya, iya buɗe wallet. Za ka iya buɗe wallet, ka ƙirƙiri wallet da kanka, ka iya adano hannunta da makullinta. Na biyu, za ka iya sanda ma wani wallet, ai wani Pi ɗin, ka shiga ka tura ma wani. Na uku, za ka iya gano inda passphrase ɗin yake da wallet address ɗin a cikin wallet ɗin taka. Na huɗu shine za ka iya dawo da shi idan ka canza waya. To yana abubuwan guda huɗu lalle ka tabbatar da cewa ka iya su, kar kuskura ka dogara da wani, kowane ne. Ina baka shawara, kowane ne. Abin da ya sa zaman ka lafiya, asali ma in kana gwargwadon san da kake wa makusancinka, gwargwadon yadda za ka kiyayi entrusting ɗin shi da cash, so da kada shaidan ya shiga tsakaninku. Walau matarka ce, walau mijinka ne, walau ya yake, walau ɗa ne ko wani amini ko wani abu, ka kiyayi entrusting ɗin shi da cash, saboda kar shaidan ya shiga tsakiya. To idan ka riga ka yi katobara, ma'ana wani amintaccenka ko wani malaminka ya san wa'innan abubuwan naka, to hanya mafi sauƙi, in Allah ya sa ba a yi maka migration ba, To kai gaggawa ka tai ka sake canza wallet ɗinka da kanka. In ka canza wallet ɗinka, ka ɓoye passphrase ɗin, sai ka tafi can mainnet checklist, ka sake updating a number 3 da number 8. Haka kenan kai confirming new wallet ɗin da ka kirkira da kai kaɗai ka sani. Sannan kuma kai signing acknowledgement paper ɗin nan a number 8 kenan, wanda ai number 7 kenan, wanda shine shaidar cewa a wannan wallet ɗin ta number 3 kake so a saka maka wallet ɗinka. In kai wannan ka tsira, in ba a yi maka migration ba. Idan kuma an riga an yi maka migration, coins ɗinka sun riga sun shigo wallet, kuma ka san kai wani ya san passphrase ɗinka, to shawara, in kana da lock wanda yake kulle, ga yanda za ka yi. In kuma an riga har an buɗe maka shi wanda yake kulle ɗin ma, to dai canja wallet dai ya kama ka gaskiya. Canja wallet ya kama ka. So da haka za ka sake canja wallet, ta ƙirƙiri sabuwa. Waccan ɗan abin da ya rage a ciki na Pi ɗin, ko dai ka kwashe shi ka ba wa wani ajiya hand to hand: "Wane, ga Pi ɗina," kamar yadda muke da tsari a cikin ƙungiya, "Wane, ga Pi ɗina guda kaza, aje rubuta min takarda ka bani shaidar na baka Pi guda kaza ajiya ranar kaza da kaza da kaza." Ya rubuta maka, ka ɗauka ka bashi ajiya. To kaga ya bar kai waccan wallet ɗin taka. Idan kuma bayan ka riga an tura, yanzu kuma kana so ka canza amma wallet ɗin tana can ƙasa, da kwai shauran, sorry, da kwai shauran lock up wanda yake a kulle nake so in magana. To inda kwai wanda yake a kulle, shi ma sai ka rubuta date ɗin da kwanan watan, kwanan watan kenan, da mintunan da komi. Suna cika, ka shiga ka ɗebe abinka ka tura a wata wallet ɗin ka ajiye. Wannan sabuwar wallet ɗin da kai ƙirƙira, ka je kai confirming ɗinta, duk lokacin da aka yi second migration, aka yi activating ɗinta kenan, to duk wannan lokacin kai kuma sai ka mai da Pi ɗinka da ka ba da ajiya, ko kuma ka ajiye a wata wallet ɗin da ka san ba wanda ya san kanta, sai ka maida shi waccan sabuwar wallet ɗin taka a lokacin an yi activating ɗinta. A taƙaice dai abin da nake so in nuna ma, in dai har ba kai kaɗai ka san Pi ɗin passphrase ɗinka, makullin wallet ɗinka ba, kuma ba kai kaɗai kake shigarta ba, to kana ruwa, kuma wanda ya sani shi ma yana ruwa, domin za ka iya sa ku a cikin tsaka mai wuya. So wayannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci ka san su, ka san cewa kada ka yadda da mutum, ba bajinta ba ne ba ka yadda da shi ɗin. Yadda da shi ɗin za a iya tsoma shi a tsomomuwa, ko ta tsoma ka tsomomuwa. Saboda haka a yi ƙoƙari, duk wanda ya san yana da wallet ɗin da ya san wani ya santa, ya yi ƙoƙari ya canza. Gwara ka kwashe Pi ɗin ka ba da ajiyarsa wani hand to hand, wanda shi kuma wallet ɗin tashi ba wanda ya san kanta, shi kaɗai sa a bashi, to ka bashi ajiya, ya rubuta maka takarda ya baka. Anytime kake buƙatar abinka, ka anso abinka. Wannan shine. Sannan akwai wani abu mai muhimmanci na biyar. Akwai idan ka shiga Pi Browser kana mu'amala da Pi Wallet, akwai wasu wurare da za a ce ka saka passphrase ɗinka. To duk wurin da za a ce ka sa passphrase ɗinka, yana da kyau ka karanta wannan window ɗin ta saman wallet ɗin can sama a Pi Browser. Dama za ga akwai wata 'yan window inda ake rubutu, za ka taɓa shi ka rubuta. Sannan duk abin da ka buɗe akwai address ɗin wurin a jikin window ɗin. To ka tabbatar da cewa akan address ɗin wallet.pi yake, shine kawai. In ka ga wasu ƙarin surutu da yawa, to kakka kuskura ka saka Pi ɗinka a wurin. Shi address ɗin baya da wani yawa, baya da wani tsawo sosai. Kawai daga kaga pi slash slash ɗin nan wallet.pi, shi kenan. Wa'annan abubuwan kalmomi ne kwara uku ma kawai za ka gani. In dai kaga ƙarin wani abu a wannan window ɗin ta saman wallet ɗin, saboda duk lokacin da aka ce maka sa passphrase ɗinka, to a sama Saman inda aka tambaye ka ka sa passphrase ɗin, za a ga wani rubutu address gashi nan. To in dai kaga kalmomin sun wuce guda uku, ma'ana Pi wallet Pi, in dai kaga Pi ma kalma biyu ma kawai kenan, Pi wallet, sai dai Pi ɗin ta bayyana sau biyu. In dai kaga sun wuce haka, to kar kuskura ka sa wallet ai passphrase ɗinka. Ka nemi ƙwararre wanda ya ɗan san abin da yake a harkar Pi, ka ce mai, "To nan na shiga an ce in sa passphrase ɗina, yaya ka gani?" Ka nemi shawara. Wannan su ne a taƙaice 'yan abubuwan da nake so mu yi magana. Suna da muhimmanci, Allah ya sa membobi za su ɗauke su da muhimmanci. Saboda gaskiya ko a yanzu muna samun issues da yawa a game da wannan sata Pi ɗin. A yanzu fa kenan, wanda yake bai ma yi daraja ba sosai, har yanzu ana sai da shi ₦300 ne, 300 misali da ɗan wani abu wani lokaci. To a haka ana samun irin wannan sace-sacen na cin amana. Ina ga a ce yau gashi an waye gari Pi ya zama guda ɗaya 100,000 ko 100,000 kaza ko miliyan kaza duk guda ɗaya. Ai kaga mutum yana ruwa. Saboda haka komi zai iya faruwa. Saboda haka da Allah sai mu kiyaye, mu gudu tare mu tsira tare. Kuma waɗanda duk kake tunanin za ka yarda da su ɗin, su ma ka yi musu 'yanci. Kada ka je bayan ka yarda da mutum, ka sa ya san wani abu naka, kuma ka je can yawace yawacen ka, ka tsoma ta wallet address ɗin a wani wuri, a maka sata, kuma ka zo kana zargin sa. Da Allah sai mu kiyaye, mu gudu taron kamar yadda na ce, mu tsira tare. Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare mana dukiyoyinmu. Allahumma amin. Duk wanda ke da wata manufa ta irin wannan abun ma, Allah ya canza masa ita, ya mayar mai da ita ta alkhairi. Allahumma amin. Wa membobi na wannan ƙungiya ta mai albarka, wato ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, mu zama lafiya.